Jama'a, assalamu alaikum. Ga labaran duniya daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Farko muhimman kanunsu. Gwamnatin tarayya ta bayyana jin daɗinta dangane da ɗaure Simon Ekpa a ƙasar Finland. A nan kuwa za ku ji cewa ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya bayyana cewa yana da yaƙinin Tinubu ne zai lashe zaɓen shekarar 2027. Idan muka leka ƙasashen ƙetare kuwa, za ku ji cewa ƙasar Isra'ila ta yi ƙirarin kashe kakakin ƙungiyar mayaƙan wato Hamas ta Qassam. A ɓangaren kasuwanci kuwa, za ku ji mu da labaran kasuwanci da wakiliyarmu. A ɓangaren wasanni kuwa, za ku ji cewa ƙasar Morocco ta lashe kofin Afirka. Masu kallonmu, barkanmu da yammaci tare da fatan mun wuni cikin ƙoshin lafiya. Ga cikakkun labaran tare da ni Abdulfatah Hassan. Gwamnatin tarayya ta yaba da hukuncin da kotun lardin Päijät-Häme da ke ƙasar Finland ta yanke a yau Litinin, inda ta yanke wa mai fafutukar ƙasa wato kafa ƙasar Biafra Simon Ekpa hukuncin zaman gidan kaso na shekara 6 bisa samun sa da laifin ta'addanci. A wata sanarwar da ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ya fitar, ya ce suna maraba da hukuncin kuma sun jinjina wa ƙasar ta Finland. Hukuncin ya zo ne daidai domin zama adalci ga ɗimbin 'yan Najeriya da suka rasa rayukansu da waɗanda suka shiga tashin hankali a sanadiyar bala'in da suke da su Ekpan suka jefa su, kamar yadda sanarwar ta bayyana. Inda ministan ya kara da cewa wannan hukuncin zai kara ƙarfafa alakar da ke tsakanin Najeriya da ƙasar ta Finland. Sanarwar ta ce Ekpan ya yi shekaru yana tunzura jama'a suna aikata laifuffuka daban-daban wadda ke ruguza rayuwar iyalai da karya kasuwancinsu da mayar da yara marayu da jefa garuruwa da dama cikin fargaba da ma zama wato silar mutuwar wa ɗaruruwan mutane da sunan fafutukar da ke barazana ga haɗin kan ƙasar Najeriya. Ya ƙara da cewa a shirye gwamnatin Tinubu take ta tsayawa da ƙarfinta wajen kare 'yancin ƙasar da mutuncin 'yan ƙasar baki ɗaya ta hanyar amfani da diflomasiyar ƙasa da ƙasa da jami'an tsaro da ɓangaren shari'a domin tabbatar da zaman lafiya da haɗin kan ƙasa. Malam Nuhu Ribadu ya yi watsi da zargin da tsohon gwamnan Kaduna Malam Nasiru El-Rufai ya yi kan cewa gwamnatin tarayya ta mayar da 'yan bindiga da wasu wato wasu 'yan lele har ma da yi musu ihsani. El Rufai ya yi wannan zargi ne a jiya Lahadi da daddare a yayin hirarsa da wata kafar yaɗa labarai cikin shirin siyasa. Yana mai zargin ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan tsaro Malam Nuhu Ribadu da ɓullo da tsare-tsare da baiwa ƙungiyoyin 'yan bindiga kuɗi. Tsohon gwamnan ya yi zargin cewa cikin tsare-tsare da gwamnatin tarayya ke ikirarin tana yi bai shafi amfani da bakin bindiga ba wajen samar da tsaro, shine mai baiwa 'yan bindiga kuɗi da abinci da mai shesu wato 'yan lele. Ofishin mai baiwa shugaban ƙasan shawara ta fannin tsaro sun ce tawagan dabaru daga kuma da fari matakin lumana tare da tattaunawa da al'umma da nufin magance musu damuwa. Sakamakon wato shine abin da ake iya gani a wurare kamar Igabi, Birnin Gwari da kuma ƙaramar Giwa ta jihar Kaduna, waɗanda baya suka yi ta shan fama da ayyukan wato 'yan bindiga, amma yanzu suna samun zaman lafiya. Ofishin na Ribadu ya ce ana samun nasarar kawar da 'yan shugabannin 'yan bindiga da suka haɗar da Buɗeri, Baleri, Sani Yalo, Jamburos, Buhari da wato Boka da tarwatsa ƙungiyar Ansaru da ke jihar Kaduna bayan kama shugabannin ta biyu. NSA ta gargaɗi 'yan siyasa kan wato daina shigar da ofishin da wato mai ba da shawara kan tsaro cikin faɗin siyasa. Tana mai cewa yaƙi da dadanci abu ne na kowa da kowa, ba wai ana wata jam'iyyar siyasa ba. A nan kuwa za ku ji cewa dakarun rundunar haɗin gwiwa ta Arewa maso gabas ta Operation Haɗin Kai sun kashe wasu mutum 12 da ake zargin 'yan ta'addan Boko Haram da kuma ISWAP a wasu jerin samame da suka kai a wurare daban-daban na ƙaramar hukumar Mafa a jihar Borno. Ƙaramar hukumar Mafa na da nisan kilomita 59.8 ne daga Maiduguri, babban birnin jihar. Sojojin sun samu nasara ne bayan sun samu bayanan sirri da kuma bayanai daga na'urorin leƙen asiri na rundunar sojin sama, waɗanda suka samar da bayanai kai tsaye domin aiwatar da lugudin wuta kan 'yan ta'addan.
Wannan haɗin gwiwan ya kai ga ƙwato sansanonin 'yan ta'adda a yankunan. Dakarun sun ƙwato bindigogin AK-47 guda takwas da jigidar harsasai guda takwas cike da harsasai nau'in wato 7.62 mm, tare da tarin miyagun ƙwayoyi da kayan jinya da 'yan ta'addan ke amfani da su. Hukumomin sojin dai sun yaba wa dakarun bisa ƙoƙarin suna jajircewa tare da ƙarfafa musu gwiwa kan su ci gaba da kai farmaki. Tun bayan fara rikicin Boko Haram a shekarar 2009, an kashe dubban mutane, yayin da fiye da mutum miliyan 2 aka raba su da muhallansu a jihohin Borno, Yobe da Adamawa, a cewar rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya. A ƙoƙarin samar da zaman lafiya mai ɗorewa a jihar Katsina, a ƙaramar hukumar Musawa, inda suka yi zaman sasanci da 'yan bindiga a yankin. Shugaban ƙaramar hukumar Musawa, Honorable Aliyu Idris Gingin, Sarkin Musawa, Hakimin Musawa, Alhaji Sagir Inde, da ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar wato Musawa, Honorable Lawal H Haro Awe, da kuma Alhaji Bala Abubakar Musawa da sauran shugabanni na ƙaramar hukumar ta Musawa suka jagoranci sasanci da 'yan bindigar daji a tashar Mai Alewa da ke cikin ƙaramar hukumar Ɗan Musa. Daga ɓangaren 'yan bindigan kuwa akwai wato Mannore Kamilu Buzare da Wadayelo, wadda shine ɗan asalin ƙaramar hukumar ta Musawa. Ɗaya daga cikin shugabannin 'yan bindigar, Mannore, ya yaba da yadda zaman sasancin yau kana ya ba al'ummar ƙaramar hukumar Musawa tabbacin amincewa da zaman lafiya tare da daina kai hare-hare da satar mutane a ƙaramar hukumar ta Musawa. Ɗaya daga cikin masu ruwa da tsaki na ƙaramar hukumar ta Musawa, mataimakin shugaban jam'iyyar APC ta jihar Katsina, Alhaji Bala Abubakar Musawa, a nasa jawabin ya bayyana gamsuwar shi akan yadda Fulanin suka rungumi zaman lafiya a yankin ƙaramar hukumar ta Musawa. Ya ce bayanan da shugabannin Fulanin suka gabatar a matsayin abin dubawa ne da nazari a kai domin ɗorewar zaman lafiya a yankin. An gudanar da wani taron masu ruwa da tsaki na tuntuɓa na shiryar Arewa maso Gabas domin yin bitar nasarar shirin na wato NG-CARES da ke samun tallafin Bankin Duniya da gwamnatin tarayya. Ga dai rahoton wakilinmu na Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami.
Shi dai shirin na NG-CARES an samar da shi ne domin tallafa wa jama'a Najeriya da rage musu raɗaɗin rayuwa a silar matsalar cutar nan ta COVID-19 da ta shafi tattalin arziki. Alhaji Awal Muhammad shine jami'i daga ma'aikatar kasafi da ci gaban tattalin arziki na ƙasa a Najeriya.
Kuma mu a can gwamnatin tarayya da World Bank, mu za mu duba, sai mu ga processes ɗin da aka bi, sai mu yi abin da ake kira reimbursement a can federal. In mun reimbursement, sai kuɗin kuma sai ya dawo ma state, sai a ɗan ƙara musu da ɗan wani abu a kai. Mun sa kuɗi a social transfer, mun sa kuɗi a sha'anin noma, mun sa kuɗi a kaza. Amma abin da World Bank suke so, suna so mu abin saboda areas ɗin da ake so a taɓa, result areas ɗin, muna so mu taɓa issue ɗin talauci da ya gallabici arewacin ƙasar nan.
Haruna Iman shine coordinator shirin na NG-CARES a jihar Gombe.
Da muke yi, an kira, an yi shi, ana yin sa a nan Gombe ne saboda a duba a ga me aka cimma a shi wannan program na GoCares, wanda tun shekara ta 2022 aka fara a nan Gombe. Kuma shi mai girma gwamnan jihar Gombe, Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, ya yi ƙoƙari sosai na ganin ya taimaka don a yi wannan project ɗin.
Gwamna Muhammadu na jihar Gombe da ya sami wakilcin Nasiru Muhammad Aliyu, kwamishinan kasuwanci da masana'antu na jihar Gombe, ya ce shirin na NG-CARES ya taimaka wa mutane da dama wurin inganta musu rayuwa, yayin da shugaban masu rinjaye majalisar dokokin jihar Gombe, Ladan Gaule, ya ce wannan shi na NG-CARES na daga cikin shirye-shirye mafi tasiri da gwamnati ta samar wanda ya taimaka wa rayuwar al'umma wurin inganta musu rayuwa.
And it has really helped very well. And the fact that it's a kind of a partnership. The World Bank is there, the federal government is there, NG-CARES, and also Gombe. So they are all partnering to see that this is being implemented without any, do I say, diversion or whatever. So
Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
Gwamnatin jihar Sokoto ta bayyana cewa za ta riƙa baiwa kowane masallacin Juma'a jihar kuɗi daga naira 300,000 zuwa 500,000 duk wata domin tallafa musu. Haka kuwa gwamnatin za ta fara biyan wato limaman masallatan Juma'a da na kuma na'ibansu da ladanai allowance allowance na kowanne wata domin su sauƙaƙa wa hidimominsu. Mai magana da yawun gwamnatin, Abubakar Bawa ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa. A cewar manufar shirin wato ƙarfafa karatun Alkur'ani da koyar da wato ilimin addini ga yara da matasa a faɗin jihar. Gwamna Ahmed Aliyu ya sanar da wannan mataki ne a ranar Asabar yayin yaye ɗalibai 111 da suka kammala haddar Alkur'ani a makarantar gidauniyar Sheikh Dahiru Usman Bauchi da ke Sokoto. Ya ce allowance ɗin zai taimaka wajen ba malamai damar wato yin nazari da ci gaba da koyar da darussan addini. Gwamnan ya ƙara da cewa gwamnatin sa ta bayar da kwangilar gyara masallatai 65 na Juma'a, inda aka kammala 25 kuma aka riƙa buɗe wato 15 daga cikinsu. Ya ce kula da harkokin addinin Musulunci na daga cikin manufofin gwamnatinsa, kuma ya ce yana da muhimmanci bayan batun tsaro. A nan kuwa za ku ji cewa ministan babban birnin tarayya Abuja, Nyesom Wilson Wike, ya bayyana kwarin gwiwarsa cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai sake lashe zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2027, inda ya ce ya shirya yin alwashin akan wannan nasara. Wike ya yi wannan bayani ne a yayin wata tattaunawa da manema labaru a nan birnin tarayya Abuja. Yana mai karyata hasashen tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru El Rufa'i, wadda ya ce Tinubu ba zai yi nasara ba a zaɓen mai zuwa. Wike ya ce yana da tabbacin shugaba Bola Ahmed Tinubu zai yi nasara a zaɓen. El Rufai ya yi hasashen cewa Tinubu zai kare ne a mataki na uku a zaɓen na 2027. Yana mai cewa APC ba ta da wata hanyar kaiwa ga nasara. Ya kara da cewa 'yan Najeriya su ne ya kamata su tantance yadda gwamnatin take gudanar da mulki da kuma irin tasirin da take yi a rayuwarsu. Sai dai Wike ya ce siyasar ƙasar ta sauya daga lokacin zaɓen 2023, inda ya yi watsi da barazanar da Peter Obi na Labour Party zai iya kawo wa shugaba Tinubu. Ya ce a zaɓen 2023 Peter Obi ba zai zama barazana ba. Ko a 2023 ya samu ƙuri'u sama da miliyan 6, amma a shekarar 2027 lissafin siyasa zai bambanta kwata-kwata, in ji shi da faɗa. Shugaban kwalejin horar da malamai na tarayya da ke Gombe, Dr. Ali Adamu Baderi, ya ja hankalin ɗalibai a jihar Gombe cewa su dage su ci moriyar tsarin wato gama karatu na NCE da na digiri da aka bullo da shi a kwalejin. Ga dai rahotonmu na Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami.
Dr. Ali Adamu Boderi, wanda kuma shine shugaban ƙungiyar shugabannin kwalejin horar da malamai na tarayya a Najeriya, zanta shi da manema labarai ofisinsa, ya ce wannan jan hankali da yawa ɗalibai yana da matuƙar fa'ida saboda an samar da wannan dama na tsagwama karatun NCE da digiri ne a lokaci guda domin ba su dama su ci moriya. Don haka ya ji hankalinsu kada a bar su a baya, su dage su ci wannan moriya da aka samar domin su.
NCE ne, yanzu mun ƙoƙarin mu fara digiri. Wala Allah in ka ga digiri za ka yi, za ka zo ka nemi, duk da dai kuma digiri ɗin ma ita ma na malantar ne za mu fara. An ba mu approval, session mai zuwa nan 2025-2026 session za a fara.
Shugaban kwalejin horar da malamai na tarayya da ke Gombe ya kuma ja hankalin 'yan majalisar dokoki na ƙasa daga jihar Gombe cewa su yi zagin samar da ƙarin ayyukan ci gaba a wannan kwaleji da ke zama cibiyar ilimi na gaba da sakandare na farko a jihar Gombe, domin samar da ƙarin ci gaba da kuma samun ɗorewar ci gaban ilimi a jihar ta Gombe.
Wannan projects da sauransu na cin gaba, gine-gine, yanzu ga ɗaliban mu sai sun je London mai ɗoruwa suna kwana, ba inda za su zauna. To kaga ina son ne amfani da wannan dama da appealing ko roƙe su su kawo mana abun cin gaba, don a cikin su muna da principal officers, muna da namu sanata, muna da namu reps member, duk muna da su.
Yanzu da mun jira ganin shine ko ɗalibai za su dage su ci moriyar wannan tsari na gwama karatun NCE da digiri a kwalejin, lokaci kawai shi zai ba da wani amsa. Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
Masu kallon mu, labaran duniya ke ne ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kam a dakace mu.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin labaran duniya wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kan sai mu leƙa ƙasashen ƙetare. Sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya nemi da a saki ma'aikatan majalisar guda 11 da hukumomin wato wasu ne suka kama a Yemen nan take ba tare da sharaɗi ba. Ma'aikata an kama ma'aikatan ne a yayin wata samame da jami'ai suka kai a ofishin shirin abinci na duniya wato WFP da UNICEF da kuma hukumar lafiya ta duniya wato WHO, a cewar jaridu da Majalisar Ɗinkin Duniya ta wallafa. Wannan ya faru ne a birnin Sana'a na Hodeidah, in ji jakada na musamman na Majalisar Ɗinkin Duniya a Yemen wato Han Grundberg. Grundberg ya ce Husni sun riƙe wato suna riƙe da wasu ma'aikata 23 tun a shekarar 2021, yayin da hukumomi ba su ce komai ba kan wannan sabon kamar yadda aka saba. A wata sanarwar da Guterres ya ce ya yi Allah wadai da kama ma'aikatan Majalisar Ɗinkin Duniya 11 ba bisa ka'ida ba tare da kare ɗaya ofisoshin wato WFP da sauran wuraren da Majalisar Ɗinkin Duniya ke ƙwace wato ke raba kayayyaki. Ba dai fayyace dalilin da ya sa Husnin suka kai wato wannan mummunan hari kan Majalisar Ɗinkin Duniyan ba. Ma'aikatar tsaron Isra'ila ta yi kirarin cewa ta kashe kakakin ƙungiyar wato mayakar Hamas a Gaza a ƙarshen makon da ya gabata. Tun da farko dai Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce an kai wa Abu Obede da daɗaɗɗen wato kakakin rundunar Qassam na Hamas hari, amma ba shi da masaniya ko an kashe shi. Amma daga bisani a wani saƙon da ya wallafa a kafar sada zumunta, ministan tsaron Isra'ila wato Katz wato cewa an samu nasara a kashe Obede. A ranar Juma'a dai da ta gabata ne wato Obede ya fitar da sanarwar ta ƙarshe a rayuwarsa, a daidai lokacin da Isra'ila din ta fara wato kashin farko na wato hare-haren faɗaɗa a yaƙin Gaza, har ma ta ayyana yankuna mai cunkoson jama'a a matsayin filin yaƙi. A nan kuwa za ku ji cewa shugaban Ukraine Vladimir Zelensky ya ce an kama wani da ake zargi bayan kisan da aka yi wa wani fitaccen ɗan siyasa a ƙasar a ranar Asabar. Andriy Parubiy, wadda tsohon kakakin majalisar dokokin ƙasar ne, ya taka muhimmiyar rawa a zanga-zangar da ta kawo ƙarshen gwamnatin da ke goyon bayan Rasha a shekarar 2014. Andriy Parubiy, wanda tsohon kakakin majalisar dokokin ƙasar ne, ya taka muhimmiyar rawa a zanga-zangar da ta kawo ƙarshen gwamnatin da ke goyon bayan Rasha a shekarar 2014. An harbe shi ne dai a birnin Lviv da ke yammacin ƙasar. Jami'an Ukraine dai sun ce an gabatar da shaidan farko akan mutumin da ake zargi da harbin ɗan siyasar. Sun ce tsara kisan aka yi saboda sai da aka yi nazarin duk wani motsin mutum da aka kashe. A nan kuwa za ku ji cewa an rantsar da kwamandan dakarun RSF Muhammad Hamdan Dagalo a matsayin shugaban gwamnatin adawa a Sudan. A cikin wata sanarwar da ta fitar a ranar Lahadi game da kawancin da RSF take jagoranta, ta ce Dagalo ya sha rantsuwar kama aiki a Nyala, babban birnin jihar Darfur ta Kudu da ke yammacin Sudan. Ta ce an rantsar da Abdulaziz Adam Alhelu a matsayin mataimakin Dagalo tare da mambobin majalisar shugaban ƙasa mai kujeru 13. A ranar 26 ga watan Yuli ne gamayyar ƙungiyoyin suka sanar da kafa gwamnatin haɗin gwiwa ƙarƙashin jagorancin Dagalo. Kuwa watan Fabrairu RSF da wasu ƙungiyoyin ƙawance da dama suka rattaba hannu kan wata yarjejeniyar siyasa a Kenya domin kafa gwamnatin adawa a Sudan, matakin da mahukunta a wato Khartoum suka yi Allah wadai da shi. A ranar 14 ga watan Agusta, kwamandan sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi watsi da kafa wata gwamnati na kama mai kama da juna a yankunan da ke hannun RSF a matsayin cin zarafi ga 'yancin kai da ƙasa da kuma yankin Sudan baki ɗaya. A nan kuwa za ku ji cewa gwamnatin Amurka na nazarin wani shirin da zai ba da damar biyan kowanne Bafalastine guda dala 500,000 domin ficewa daga Gaza na shekaru 10, abin da zai ba da damar samar da babban wurin yawon buɗe ido a Gabas ta Tsakiya da shugaba Donald Trump ke fata. Shirin sake gina Gaza ya samar da kwamitin amintattu da za su sanya ido kan wannan aikin da za a Gaza mai wato tsayin mil 25, wadda Amurka ce ke jagorantar tafiyar da shi na shekaru 10 a ƙarƙashin yarjejeniyar zuba jari daga hukumomi da kuma wato 'yan kasuwa.
Jaridar Washington Post ta rawaito cewar daukacin wato mazauna Gaza miliyan 2 za su fice daga gidajensu da ke yankin, wadda a yanzu haka Isra'ila ce ke ci gaba da ragargazansu, domin komawa wani wuri da aka tanada ko kuma wata ƙasa ta daban. Domin ganin an baiwa Falistinawan da ke Gazar damar wato ficewa, shirin ya bayyana cewar za a baiwa kowane mutum guda dala 5,000 da kuɗin hayar shekaru 4 a inda zai koma da kuma tallafin abinci na shekara guda. Jaridar ta ce sabon shirin na sake gina Gaza sai kuma shi manyan hanyoyi da na zamani da tashar jiragen ruwa da na sama da wuraren shaƙatawa da kuma hanyoyin zuba jari daban-daban. Yayin da waɗanda za su lura da aikin za su nemi zuba jari ga Yarima Muhammad bin Salman na Saudi Arabia da kuma sanya sunansa akan hanyar da za ta yi wa yankin wato ƙawanya. Zuwa yanzu dai babu wani tabbacin ko Saudi Arabia na goyon bayan wannan mataki. A ƙarƙashin shirin an ware wani sashi domin ganin wasu gidaje da Falasɗinawa zai baiwa damar komawa, tare da samar masu buƙatar wato asibitoci da wuraren kasuwanci da kuma gonaki da wuraren shaƙatawa. Sashin da ke kusa da Isra'ila kuwa za a mayar da shi wato a ɓangaren masana'antu ne, tare da samar da wurin ƙera motoci masu amfani da wutar lantarki da cibiyar tattara bayanai. Masu kallon mu, labaran duniya kenan yake zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa sai labaran kasuwanci tare da wakiliyarmu Amina Adamu.
Shugaban kamfanin man fetur na Najeriya NNPCL, wato Bayo Ojulari, a ranar Alhamis ya ce kamfanin na fuskantar matsin lamba daga wasu marasa kishin ƙasar nan. Kamfanin ya bayyana hakan ne a cikin wani jawabi a ranar Alhamis da yamma. Ojulari ya bayyana hakan ne a matsayin mai masaukin baƙi na ƙungiyar manyan ma'aikatan kamfanin man da iskar gas ta Najeriya, wato PENGASSAN, a shalkwatar hukumar da ke Abuja. Ojulari ya ce wannan matsin lamba da kamfanin ke fuskanta ya zamarwa sauyi da suke ƙoƙarin kawowa tarnaƙi. Sai dai ya ce sauyi baya zuwa cikin sauƙi, inda ya ba da tabbacin cewa mahukunta ta kamfanin ba za su miƙa wuya ga matsin lambar ba. A maimakon haka za su mai da hankali ne wajen kare muradun Najeriya. Ya kuma jaddada cewa akwai buƙatar 'yan Najeriya su ƙara haƙuri domin ganin sauyi da ake ƙoƙarin kawowa wanda su ne za su ci moriyarsa. Ya jaddada cewa zai ci gaba da himmatuwa wajen kawo sauyi da sauke nauyin da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ɗora masa. A yayin da yake godewa shugabancin ƙungiyar, Ojulari ya ba da tabbacin cewa su kwantar da hankalinsu da ci gaba da nuna juriya a yayin wannan yanayi mai cike da ƙalubale. A wani yunƙuri na bunƙasa na masana'antun cikin gida, Shugaba Bola Tinubu ya amince da dokar hana fitar da ƙwallon kaɗanya wadda ake sarrafawa a samar da man kaɗai, wato har na tsawon watanni 6. Umarnin, wanda zai fara aiki nan take, ya biyo bayan rahotannin tafka asara da Najeriya ke yi sakamakon ficewa da ɗanyen kaɗanya kafin sarrafawa. Yin hakan, a cewar gwamnatin, zai daƙile kasuwanci mara riba da ƙarfafa masana'antun cikin gida. Mataimakin shugaban ƙasa, wato Kashim Shettima, wadda ya sanar da dakatarwar a yayin wani taro, wato taron masu ruwa da tsaki, ya bayyana cewa matakin zai ƙara darajta kasuwancin man kaɗanya da hanyar farfaɗo da masana'antun sarrafa kayan gida, ta yadda za su samar da ayyukan yi da ƙarin kuɗaɗen shiga ga mazauna karkara, musamman mata. Shettima ya yi hasashen cewa sake tsara kasuwancin kaɗanya zai taimaka wajen samar da ribar kusan dala miliyan 300 a duk shekara. Duk da cewa Najeriya ce kan gaba wajen noman kaɗanya a duniya, a halin yanzu ba ta mallakar fiye da kashi 1 daga ribar dala biliyan 6.5 da ƙwallon ke samarwa a kasuwannin duniya. A cewar Ministan Noma da Samar da Abinci, wato Sanata Abubakar Kyari, an ƙiyasta cewa Najeriya na asarar kimanin tan 90,000 na ɗanyen Man kaɗanya a duk shekara, sakamakon rashin bin ƙa'idojin cinikayya na bai ɗaya. Ana sa ran matakin da zai biyo bayan dakatarwar zai taimaka wajen rage dogaro da man fetur da Najeriya ke yi wajen samar da kuɗaɗen shiga. Tuni ƙasashe masu maƙwabtaka da Najeriya da suka haɗa da Ghana, Burkina Faso, Mali da Togo suka ɗauki irin wannan mataki don farfaɗo da kasuwancin ƙwallon kaɗanya a ƙasashensu. An tura 'ya'yan agushin zuwa tashar ƙasa da ƙasa da ke sararin samaniya wato International Space Station ta hanyar harba su a wata roka daga cibiyar Hukumar Bincike kan Sararin Samaniya ta Amurka wato NASA ta Kennedy Space a Florida a wannan wata, wato a wani shiri na nazarin yadda agushi zai kasance a sararin samaniya. Manufar ita ce a cikin shekaru masu zuwa idan mutane suna rayuwa a duniyar wata ko Mars kuma suna buƙatar shuka abinci, to abincin da ya samo asali daga Afirka zai kasance cikin wannan jerin, inji Temidayo Oniosun, wanda ya zaɓi agushi don wannan tafiya. Don haka ko a cikin shekaru 50 masu zuwa idan 'yan Afirka suna rayuwa a duniyar wata, muna son mu kasance muna shuka da dasa egushi, inji ɗan kasuwar na Najeriya wanda ya kafa kamfanin bincike mai suna Space in Africa. An sanya 'ya'yan agushin ne a cikin wasu gwangwanaye na musamman aka sa a cikin roka ta Crew-11 sannan aka harba a ranar 1 ga watan Agusta tare da wasu nau'ukan tsirrai na tarihi daga Costa Rica da Guatemala da Armenia da Pakistan. 'Ya'yan agushin da aka yi shawagi da su a sararin samaniya a yanzu ana rarraba su ma masu bincike. Vendriem ya ce za a ajiye su wato agushin a ɗakunan gwaje-gwaje na musamman don nazarin sauye-sauye da ƙwayoyin halitta da suka faru yayin da ake shawagi da agushin a sararin samaniya.
To masha Allah, Amina da mu a tare da wato rahoton ki na kasuwanci. A yanzu kuwa sai labaran wasanni. A gasar Bundesliga ta Jamus da aka fafata a wasan mako na biyu a ƙarshen mako, inda za a iya cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayer Leverkusen bata fara kakar ta bana da kafar dama ba, bayan kashin da ta sha a hannun Mafefe a gida a wasan mako na farko da kuma cancaras inda ta yi da wato Werder Bremen 3-3 a mako na biyu. Ƙungiyar ta wato ta saitawa sabon mai horar da wato wasan talayi, inda ta kore shi nan take. Da sanyin safiyar yau Litinin ne ɗaya daga gwamnatin watan a Satumban shekarar 2025 ne dai rahotanni suka bayyana cewa wato Bayer Leverkusen ta kori Erik ten Hag da ya kama aiki a watan Agustan da ya gabata. Korarren mai horar da 'yan wasan Manchester United Ten Hag ya canji Xabi Alonso da ya ja ragamar Leverkusen din ta lashe gasar Bundesliga a karon farko tun kafa ta a shekarar 2023 zuwa shekarar 2024 tare da kammala kakar bara a matsayin na biyu. Alonso dai ya koma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta Spaniya. A nan kuwa za ku ji cewa ƙasar Morocco ta lashe gasar cin kofin ƙasashen Afirka masu buga wasa a gida na ƙwararru karo na uku bayan doke ƙasar Madagascar a wasannin ƙarshe a kaka wato a kakar wato kara ranar Asabar da ta gabata a birnin Nairobi na ƙasar Kenya. Morocco dai ta samu nasara da ci 3-2, nasarar da kuma ta nuna yadda ƙasar ke ci gaba da nuna tasiri a wasannin ƙwallon ƙafa na ƙasashen Afirka. Bayan kwashe tsawon shekaru 9 ana fafatawa da shi a fagen ƙwallon kwando, shahararren ɗan wasan ƙwallon kwandon wato a shafinsa na Instagram Lin ya wallafa cewa ya kasance abin alfahari a rayuwarsa fata a fagen wasa da ƙwararru da suka shahara cikin ƙalubale da kuma dubiya da dai makamantansu. A nan kuwa za ku ji cewa Alexander Isak ya baiwa Newcastle wato ya baiwa Newcastle gagarumar gudumawa a kakar wasan da ta gabata, inda ya ci mata kwallaye 23, abin da ya baiwa ƙungiyar damar buga gasar zakarun Turai ta bana saboda wato kara ɗaya gasar Premier da aka kammala da ta yi a matsayin wato ta biyar. Isak ya kuma taimaka wajen Newcastle lashe kofin Carabao, Kofin da ya zama wato shine irinsa na farko a ƙungiyar ta lashe a cikin gida a tsawon shekaru 70. Tun bayan kammala kakar wasan ta da gabata ne dai dan wasan ya yi wa tsayuwar gwamin jaki kan batuwar wato sauya sheka zuwa Liverpool, ƙungiyar da cikin watan Agusta ta yi tayin biyan wato fan miliyan 110, amma Newcastle din ta yi watsi da buƙatar bisa hujjar bai kai adadin da take nema ba. A nan kuma za ku ji cewa Leverkusen ta sanar da hukumance cewa ta sallame Erik ten Hag bayan wani mataki da shugabancin ƙungiyar suka zartar a yau Litinin. Da Ten Hag dai waɗannan asalin wato Netherlands ne, ya samu wato a wannan laba a sirrance yayin wani taro da shi a safiyar yau Litinin. Tsohon kocin Manchester United da Ajax Ten Hag ya je Leverkusen ne a yunkurin da ya gaba wato a mayun da ya gabata, kuma ya jagoranci buga jimillar wasanni uku kacal tun bayan zuwansa. A kakar Bundesliga ta bana, kocin ya jagoranci buga wasanni biyu ne kawai, inda aka doke su a ranar farko sannan suka yi cancaras a ranar biyu. Majiyoyi daga kulob ɗin da na Jamus na cewa matakin korar Erik ten Hag na zuwa ne bayan jami'ar wato jami'an Bayer Leverkusen ɗin suka yi bitar wasan kulob ɗin tun zuwan kocin ɗin. A yanzu dai Leverkusen hankali wajen wato ta mai da hankali ne wajen neman wadda zai ja ragamar ƙungiyar yayin da gasar Bundesliga ta fara wato saura sati. Za a jira ganin wadda zai yi rikon kwarya kafin zuwan sabon kocin a wasannin da ke zuwa. Masu kallon mu, labaran duniyan kenan, amma kafin ban kwana da ku ga bitan wasu daga cikin muhimman kanunsu. A farkon shirin kun ji cewa gwamnatin tarayya ta bayyana jin daɗinta dangane da ɗaure Simon Ekpa a ƙasar Finland. Hakanan kun ji cewa ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya bayyana ƙwarin gwiwarsa wato na samun nasarar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a zaɓen 2027. Da muka tsallaka ƙasashen ƙetare kuwa, kun ji cewa ƙasar Isra'ila ta yi kirarin kashe kakakin ƙungiyar wato mayaƙan Hamas. Da muka leka ɓangaren wasanni kuwa, kun ji cewa ƙasar Morocco ta lashe kofin Afirka. Masu kallon mu, duka duka labaran duniya kenan. Sunana Abdul Fatah Hassan da na fassara na kuma karanto, sai kuma wakiliyar mu Amina Adamu da ta haɗa mana labaran kasuwanci, sai kuma wakilin mu da Gombe Ibrahim Pantami, mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Muhammad Gombe, nake bana fatan mu kwana lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya taimake mu.